بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحمكم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan wannan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina ma dukkan 'yan uwa Musulmi da Kirista da suka halarci wannan taro da waɗanda ke kallon wannan shiri ta kafafen watsa labarai daban-daban da waɗanda ba su samu halin zuwa wannan taro ko kuma kallon wannan taro. Kamar yadda aka sani, wannan taro ƙungiyar Salinga TV ta ɗabbaka wannan taro, kuma dama a baya ta sha yin irin waɗannan tarurruka. Amma wannan taron na yau, bambancin shi da sauran tarurruka na da shine shi wannan so ake ka tsaya gaban madubi, mirror, ka kalli kanka a ciki. Idan ka kalla, idan hoton da ka gani a cikin madubin nan ya yi maka daidai, to sai ka gode Allah. Idan kuma kana ganin hoton nan bai daidai ba, to hotonka ne ba a ciki. Ko ka gyara kanka ko kuma ka fasa wannan madubin. Shi ne bambancin tarurrukan da da na yau. Bi ma'ana shi ne mu kalli kawunanmu. Shi yasa in mutum ya kwalliya, ko mace ko namiji, ko da madubin hannu ne, sai haka mutum ya duba ya kanga ya gashin ya yi kyau ko kuma kwalliya ta yi. Maza da mata suna wannan. To yau kamata ya mu kalli kawunanmu, mu kalli cikin gida, kada mu hangi nesa. Saboda da yawa in mutum ya samu matsala ko wani ƙalubale na rayuwa, akasari za a ga mutum na cewa laifin wane ne, ko laifin wance ce, ko wane ya man sanadi, ko wane wance ta man sanadiya. Da Allah saurara mana. Amma inda zai naɗu ko zai natsu ko ta natsu, matsalan nan tana nan cikin gida tare da shi, tana nan cikin gida tare da ita. Sai dai idan zuciya ta ƙeƙashe, an ƙi ɗaukar gaskiya. Yanzu in muka ɗauki rabe-raben mutane gaba ɗaya yanzu, su wane ne? Ko dai ka samu mutum mai ilimi, ko ka samu jahili, ko ka samu mai arziki, ko ka samu mabukaci, ko ka samu ɗan binni, ko ka samu ɗan ƙauye, ko ka samu munafiki, ko ka samu mai gaskiya, ko ka samu ma'aikaci, ko ka samu wanda bai da aiki, ko ka samu malami ko almajiri ko jahili, ko ka samu ɗan kasuwa, ko ka samu mai zuwa kasuwa. Haka al'amuran suke, gurbi-gurbi aka haɗa mutane. Amma da ƙarshe gaba ɗaya in ka ɗauke mu, jinsi ɗaya ne, halitta ɗaya ce, amma ɗabi'u daban-daban. Yanzu ga halin da muka samu kanmu a cikin ƙasarmu a Najeriya. Ba maganan kau da kai, ba maganan toshe kunne, ba maganan raɗa. Magana ta fili ta muraran shine babu zaman lafiya a ƙasarmu, babu kwanciyar hankali a ƙasarmu, babu natsuwa a ƙasarmu, babu tabbas a ƙasarmu. Hankalin kowa tashe yake, ko a cikin gida, ko a ƙofar gida, ko a gona, Ko a kasuwa, ko a tasha, ko a banki, ko a kan titi, ka yi yau ko makabarta gaje hankalinka ba kwance yake ba. To am ya jawo wannan? Haka nan kawai aka farka muka samu kanmu a cikin wannan halin? A'a. Shekara 20, 30 da suka wuce shine halin ƙasarmu? A'a. To sai mu tambaya, menene sanadiyar wannan canji da muka samu na rayuwa? Mu dawo mu kalli junanmu, mu dawo mu kalli kawunanmu, mu tsaya gaban madubi mu ga mu ne kau. In ba mun yi haka ba, haka za mu yi ta cewa laifin wane ne, laifin wance ne, laifin su wane ne, laifin su wance ne, bayan laifuka suna nan tare da mu a cikinmu. Dukkan muna da addini, ko addinin Kirista ko addinin Musulunci. Wallahi yadda muke ba son kuɗi mahimmanci, da yadda muke bauta ma kuɗi, da yadda muke kare kuɗi, da yadda muke ƙarya da cin amana da yaudara da saboda faɗi saboda mai kuɗi, da lokutan da muke ɓatawa muna kare kuɗi da neman kuɗi, da su muke wajen yin addininmu, wajen kare muradin addininmu, wajen kare koyarwar addininmu, wallahi da ba haka ba. Cikin kowane mutum 10 in ka ɗauka, ko musulmi ko kirista, in ka ɗauki awa 10 da ya kashe, 9 da ya kashe, ya kashe ta da neman kuɗi. In an yi sa'a awa 1 ce ta ibada, in an yi sa'a kenan. Bari mu ba da misalin yadda kuɗi suka shiga cikin zukatanmu. Hikaya ce. Wani mutum ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa guda uku cikin mota zai tafi unguwa. Yana kan hanya sai naira ta tsaida shi, naira ta Najeriya sai ta tsaida shi. Da Allah malam tsaya ka bani lift, da Allah ka rage mana hanya. Sai ya ce ƙwarai da gaske. Matar shi tana gaban mota, 'ya'yan shi baya suna uku suna baya. Sai ya ce matar shi, madam eh, tashi koma baya zan ɗauki naira. Mata ta yi guni, ta yi guni, ta koma baya, naira ta zauna gaba. Aka ci gaba da tafiya. Bayan ɗan ƙaramin lokaci sai dala ta tsaida shi ta Amerika, ta ce da Allah a rage mana hanya. Sai ya ce ma naira, ke naira eh, koma baya tare da madam da yara, ke dala zauna nan kusa da ni. Sai aka ci gaba da tafiya. Ana tafiya sai ga euro ta ƙasar Turai. Euro da Allah ya tsaida, euro ce ɗin, da Allah ka taimaka ka ban ka rage ma hanya. Sai ya ce mata ƙwarai da gaske. Ku wurare guda uku ku koma but, ke madam da ke da dala ku matsa ku shiga, ke dala koma baya ku zauna ke da madam, ke euro zauna nan gabana. Aka ci gaba da tafiya sai ga pound ta Ingila fara ta tsaida su, da Allah ya rage ma hanya. Sai ya ce ma euro, ke madam ki koma cikin bu tare da yara, da dala da naira da euro su koma su ɗin baya, ke pound zanna a nan gabana. Suna tafiya gaba kaɗan sai ga addini ya tsaida su. Ya ce suna na addini, don Allah ka rage mana hanya. Sai ce to kaga matata ma da yara suna cikin but, nan kuma kaga baya manya-manyan mutane ne, akwai dala, akwai naira, akwai euro, nan kuma gaba ga pounds, ban da wurin zan ɗauke ka. Ya ce don Allah a matsa. Ya ce ya za a yi matsa musu, ka yi haƙuri, in na je na dawo, in har lokacin kana nan zan ɗauke ka. Sai ce to shi ganin je ka. Ana tafiya gaba kaɗan sai ga mutuwa ta tsaye da su, ta ce mishi suna na mutuwa, yau lokaci ya yi, na zo in ɗauki ranka.
Ce mata, "Dan Allah mutuwa, dan Allah ki taimaka mani in koma in ɗauko addini yadda in mutu da addini a hannuna." Ta ce mashi, "A'a, ba a motsawa ko ina sai na ɗauki ranka a nan wurin." In fara za a ci gaba da tafiya, in za a ci samun kuɗaɗen ƙasashe daban-daban daban, duk zai ɗauke su, amma dai addini ne ba zai ɗauka ba, addini ne ba zai yi ma hidima ba. Mun farka mun ce mu musulmi ne, waɗanda suka ce kirista ne sun ce su kirista ne, amma an farka duk abin da musulunci ya hana ba wanda ba mai. Kiristoci duk abin da addinin kirista ya hana ba wanda ba sa yi. Shi ya sa ga nan muna mutuwa tare, muna wahala tare, saboda mun kauce mu koyarwa addinanmu guda biyu. Mun kauce, kowa kuka yake yanzu, kirista kuka, musulmi kuka, kirista fargaba, musulmi fargaba. Kuma mun kasa gaya ma kanmu gaskiya. In ka je gidan bursuna, ai za ka samu kirista, ka samu musulmi, ko ba haka ba? In ka je inda ake shan ƙwaya ko shan giya, za ka samu mutane musulmi, za ka samu kiristoci. Duk inda ka je inda ake wani aiki na ta'asa, sai ka musulmi, sai ka kirista. Kuma wannan ba shi ba ne koya wannan addinan guda biyu. To dama duk wanda ya abin da yake so ya biya zuciya, to kuma zai ga abin da baya so. Wallahi inda za a biya mu zuciya a abin da ba a so, abin da ake so, to sai an ga abin da ba a so. Mu ne ƙasan nan yanzu kowa ya taso neman shugabanci za mu yi tallarsa, maimakon musu